Matan da yawa da ake cutar su koma zaurawa, su shiga wani hali ga mace. Wato Malam Usman, idan ka je ka duba wahalar da mace take sha idan ta bar aure. Zan baka kawai kissa guda uku wacce ta fi kowace tayar min da hankali.
Na'am.
Wannan musulunta ta yi. Miji bai bata sadakin kirki ba, bai mata kayan ɗaki ba, bai mata kayan lefe ba, a ɗakinta tabarma ce.
Ya salam.
Haka suka zauna da shi 'ya'ya biyar. Ya aure ta shekara 5 a cikin wahala. Ta je ya kai ta gidan da yake gidan mai shugabanninsa, a nan take aiki. In ta yi aikin haka za a kawo kuɗin shi zai ciyar da su. Da mace ta shekara 5 haka ya sake ta. Ba ta da dangin da za ta koma, ba ta da addinin da za ta koma, ba ta da iyayen da za ta koma, ba ta da 'yan uwan da za ta koma, ba wanda za ta koma.
Inna lillahi.
Yanzu haka aka kama ita a Hizba take.
Inna lillahi.
Musulunta ta aka wulaƙanta ta. Wannan ta bi IDP camp, ta taso daga Maiduguri, an kashe dangin, an kashe kowa, ba uba, ba uba, ba komai. Ta zo nan IDP camp, haka aka lallaɓa shi ba wajen 'yan gudun hijira, ya lallaɓa ya aure ta.
Sansanin gudun hijira.
'Ya'yanta huɗu ita ma. Ba abin da za ka iya mata saboda ba mata da kowar, ko mijin ya sake ta. Ta uku kuma ya lallaɓa gidan marayu. Aka je aka aure ta a gidan marayu. Wato ba abin da yake bani takaici na wannan muguntar, sai dama fa mijin bai tsinana komai ba kafin ya aure ta. A cikin auren bai tsinana komai ba, da ya tafi ya barta babu komai. Kaga wai fa miji ne, Malam Usman, za a kawo maka shi, wai kokawa ake ana faɗa da shi wai akan abincin yaransa da zai ba su. Kokawa ake ana faɗa da shi akan school fees. Kokawa ake ana faɗa da shi akan abin da zai bayar yaran bacin auren ya mutu.